Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki.
Kuɗin kuɗin kawai.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki. Na gode, na gode, bani da abin da zan ce sai godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
A masu kallon mu, na san mai wannan kafa ta mu ga mun dora labarin wannan baiwar Allah wadda asalinta yar wani a gari ce da ake kira Ɗan Sadau a nan cikin ƙaramar hukumar mulkin Maru a jihar Zamfara, wadda ainihi wani bawan Allah ya zo a nan Ɗan Sadau da sunan aikin hanya, wadda ya bayyana na son ta zai aure ta. Bayan bincike bincike aka gano ba musulmi ba ne, an kama magana cewa aure tsakaninsu ya haramta, wanda akan haka ne ce shi da ma ya ne zai musulunta. Da taimakon dai wasu manyan garin Ɗan Sadau ne an ka musuluntar da shiya, daga ƙarshe an kai auren, wanda bayan auren ya je da ita sun haihu nan ne har zamanto sun bar Ɗan Sadau zuwa wasu dai garuruwa a arewacin Najeriya da ta bayyana a jiya, wanda kuma da ƙarshe ya ja ta zuwa ƙauyen su, wanda ƙauyen su kusan dukkanin su musulmai ba ne. An ka tilasta ta dole ta koma addinin da ba na musulunci ba, wanda ai sun yi shekaru da ita da ɗayanta, zaka tana ƴaƴa shidda, wanda daga ƙarshe dai a babbar ƴarta ta ga cewa ita gaskiya ba ta iya zama cikin addinin da ba na musulunci ba, wanda an kabi hanya ko in ce ta tilasta ta koma addinin musulunci ita da karanta da ta dawo hankalin mahaifiyar tata, kuma dukkan sun kana cikin addinin musulunci. Wanda akan haka yasa shi mahaifin nata, ko in ce a mijin nata, ya juya mata baya kuma ya samu wata mace na wanda sun ka ci gaba da rayuwa a tare duk da ba aure sun kai ba. Wanda za ka cikin 'ya'yanta akwai guda wanda ba ta ma da, ko in ce guda da ba ta ma lahiya, yanzu haka tana a Kano. Wanda ganin cewa an samu dama ta zuwa nan cikin garin Gusau, a Esther ta biyo hanya zuwa cikin garin Gusau ta hanyar motar kamfanin su na da ke ake hanya a nan a jihar Zamfara. Wanda alhamdulillah daga zuwan ta ta koma ofis ta bayyana mana cewa ga halin da take ciki, kuma tana neman ɗaukinmu da sauran musulmi na a taimake ta. Wanda yanzu ya riga ya juya mata baya, ga da 'ya'ya kwara shidda a tare, wanda idan an ka miƙa mata suwa to sun shiga uku, za su koma addinin Kirista. Idan kuma an ka bata da su, to ita ko ba ta iya da ƙarfin za ta rinka kula da suwa, kuma ba kowane miji bane zai zuwa ya zo ya ce ya zo ya zo ya ce zai auren ta haka. Wanda dole a shigo na farko ne a raba auren tun da a addinance haramun ne. Wanda bayan ta kawo mana koke, mun zo na kuma right zai mai wannan bidiyo mu nuna maka ko al'umma. Kai tsaye mun ka kira shugaban hukumar, ko in ce shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara, mun ka shaida mai ga halin da ake ciki, wanda kuma kama sun ka kitse a gindin kaba, kasancewar a jiya mun kai kiran da maraice, kuma a yau suke da zaman da za su yi na majalisar malamai. Don haka kai tsaye yasa wannan matsala tata ɗaya daga cikin abin da majalisar malamai ta jihar Zamfara za ta tattauna a kai, wanda mun ka ɗauke ta mun haka ta a majalisar malamai. Bayan mun gabatar da majalisar malamai ta jihar Zamfara matsalar da wannan baiwar Allah take ciki, sun kalli matsalar kuma sun tattauna a kanta, wanda suka ce wasu a lokacin su tattauna ba sun tattauna ko sun hakirawo mu. Babban da wani sun ka fara sun ɗauki kuɗi ₦50,000 wanda sun ka haɗa sunan waƙa junansu, wanda sun ka bata, wanda ko ba komai tana buƙatar tallafi na ta ci gaba da rayuwa a halin yanzu kahin su ga matakin da za su ɗauka. Wanda alhamdulillah tun auren sun bata kuɗi ₦50,000. Muna roƙo Allah saka masu da alheri biya da gidan aljanna. Kuma sun muna alƙawarin cewa a za su a ɗauki matakin da ya dace akan wannan bayar Allah domin ganin cewa an tsirar da ita da kuma 'ya'yanta ƙwara shidda zuwa ga addinin musulunci. Hajiya, an baki waɗannan kuɗi, ya kinka ji?
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki.
Kuɗin kuɗin kawai.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki. Na gode, na gode, bani da abin da zan ce sai godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Masha Allah. To da farko ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A to wannan baiwar Allah wadda ta zo a wurinku a jiya, A wani matsayi ake ciki a kanta zuwa yanzu?
To, da farko dai muna gode masu subhanahu wata'ala wanda ya ba mu dama da iko da kuma hikimomi na aiki a wannan ofis na jihar Zamfara. Wannan ɓoye Allah da take fama da wata matsala mai nauyin gaske, don magana addinin Musulunci magana ce babba, ba ƙaramin magana ba ce. Wadda yake zuwan ta ofis mu a gurguje mun kira ƙungiyar majalisar malamai, kasancewa abin ya shahi addini kai tsaye. Kuma jiya kira na gaugawa, kuma sun ba mu dama yau mun haɗa ta da su, an zana an tattauna inda suka jajanta mata kuma sosai. Kuma ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Umar Kanoma, wanda yake dama mun san bai wasa. Kuma duka majalisa ta yi zama inda aka yi kwamiti tsakaninmu da Hizba da ita majalisar malamai don ci gaba da kula da wannan mata da kuma yaranta don kasu koma ga addinin Kirista. Kuma insha Allahu, duk da ba official mun kai abun ba, saboda a gurguje abun ya taso, tana buƙatar agaji na gaugawa kuma shigo wasu mutane daban-daban a gaugauce. So yanzu za mu zauna, za mu rubuta shi official, mu kai ma majalisar malamai, mu kuma kai ma chairman na local government din Maru, wanda yake tana ƙalƙashin local government ɗitai, saboda ta hito daga yankin Ɗan Sadau ne. Kuma muna gode majalisar malamai ta jihar Zamfara bisa ga kulawa da matakin gaggawa da waɓasa da malaman addini suka yi, suka haɗa kuɗi ₦50,000 take suka ba wannan ɓoye Allah ta fara cin abinci don kar ta faɗa cikin halin kakanikayi, kasancewa ko da ta shigo Gusau ba ta da kokobo, ba ta da wurin zama, ba ta da abinci, kana ba ta san kowa ba. So tana buƙatar mataki na gaggawa, kuma majalisar malamai ta fara daga yanzu. Kuma dukkan wani mutumin da ya je na agaza ma wannan mata, to wannan ƙofa buɗe take da kuma yaranta don a ceci addinin Musulunci. Kuma muna godiya bisa ga mutanen ƙasashe daban-daban irin gudunmawar da suke ba mutanen jihar Zamfara da tausayi da shigowa cikin matsalolinmu da halin in kula da suke yi. Allah ya saka musu alheri. Kuma dukkan mai neman wannan ofis namu yana tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na yar dole a kan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku ni.